Kira da babban murya wanda mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani yake yi dare da rana.
Saƙon jinjina da godiya daga bakin Dr. Malam Hassan Akkadi zuwa ga ɗaukacin al'ummar Jamhuriyar Nijar, musamman waɗanda ake kira kuma sun karɓi kira na taron da ko gangamin da ake cewa za a yi na Mobilisation Générale, inda al'umma suke fitowa a yankuna da dama. Malamin ya yi godiya da jinjina, ya kuma jaddada cewa kalaman da shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani sun karɓu. Ga dai cikakken bidiyon Dr. Malam Hassan Akkadi ɗauke da ƙarin bayani. Kayan mu saka muku wannan bidiyo, muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing ko s'abonner da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Sannan domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, ka danna liking da sharing domin uwa su gani su amfana.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Litinin, yau Landi ce, Litinin 19 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma Lesis, 6 ga wata na 4, Abril, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan jinjina ce da godiya ta musamman ga al'ummar ƙasar Nijar bisa ga irin abubuwan da suke afkuwa a daidai wannan lokaci, irin yankin Maraɗi, irin yankin Zinder, irin yankin Diffa. Tabbacin haƙiƙa wannan ya nuna cewa mobilisation générale da ake nan ga yi, kuma da kira da babban murya wanda mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani yake yi dare da rana, na 'yan ƙasa su tashi tsaye-tsayin daka da addu'o'i, kuma da waye kanun junansu, kuma da nuna dukkan wanda ba a yarda da shi ba iya shigo a cikin Nijar, a nuna ma hukuma shi domin hukuma ta bincike sa. In mutumin arziki na, hukuma ta rabu da shi, in ba mutumin arziki na ba, hukuma ta ɗauki mataki a kansa. Kwanannakin nan in kan lura, insha Allahu wannan mobilisation da ake nan ga yi ya yi amfani, domin kana ganin bidiyo ga sunan suna yawo a social media na 'yan ta'adda da suke kutsowa a ƙasar Nijar yanki daban-daban, wanda 'yan gari suke nuna ma hukuma su, ko da aka binciki mutum sai a kama shi da sunan ta'addanci. Wannan ba ƙaramar jarumta ce ba, wannan ba ƙaramin ƙoƙari ne ba da al'ummar mu kuke yi a daidai wannan lokaci. Kuma wannan shine dama abin da ko da wani lokaci ake kira zuwa ga al'umma, kowa ya tashi tsaye ya zama soja na musamman. Duk abin da ka gani wanda baka yarda da shi ba, ko mutane ka gani a cikin mota baka yarda da su ba, ko ɗauke da su ake a cikin bisa moto, bisa mashin da makamantansu, to ba hitowa za ka ƙiri-ƙiri ba, za ka zo ka tabbi hukuma ka nuna musu cewa akwai wasu mutane ga su can mu yarda da su ba, a zo a bincike su. Wannan ba laifi ne ba. Irin haka ya sa an kama 'yan ta'adda masu yawa a ƙasar mu ta Nijar. Wannan shine gudunmuwa da ƙoƙarin da ake da buƙatar kowane ɗan Nijar ya ringa badawa ga wannan gwamnati mai albarka, namiji ko mace. Sa'annan kuma ku yi tsaye-tsayin daka da yin addu'o'i da fata alkhairi ga ƙasar Nijar. Mu taru gaba ɗaya, mu haɗa kanunmu wuri ɗaya, mu zamanto tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Dama mu dukkaninmu gaba ɗaya ‘ya'yan Annabi Adam muke, kulluna min Adam wa Adama min turab. Dukkaninmu daga Annabi Adam muke, Annabi Adam daga turɗaya yake.
Da haka mu ajiye ƙabilanci da cewa ni kaza na, ni kaza na, ni kaza na. A'a, wannan ƙabilanci maƙiya suna kawo shi ne a cikin al'umma don su tarwatsa al'umma. Mu zamanto waɗanda Nijar ce ke gaba gare mu. Wannan ƙasa tilo ɗaya ita ce ƙasanmu ta gado, wadda muka iske kakannin kakanninmu aka aihe mu a ciki, muka aihi ɗiyanmu a ciki. Ba mu da wata ƙasa wadda ba wannan ba. Idan babu wannan ƙasa, babu inda za mu. Ashe kenan wajibi ne mu san matsayin ƙasanmu, mu ba da gudunmuwa ga ƙasanmu, mu tashi tsaye yanda sozawanmu suke nuna jarumta, jami'an tsaronmu FDS, jandarmomi, gardodi, folisai suke nuna ƙwarewa da jarumta wajen ganin sun daƙile dukkan wani ta'addanci. To mu ma mu tashi tsaye mu ba da tamu gudunmawa ga jami'an tsaro, kuma mu yi tsaye tsayin daka ta ɓangaren yin addu'o'i da fata alkhairi da alƙunut da yin tawassuli da abin da muke karantawa na Alƙur'ani dare da rana, cewa Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Kuma Allah ya tarwatsa dukkan wanda bai son ƙasar Nijar ta zamna lafiya. Allah ya tarwatsa shi, Allah ya ɗaiɗaita shi, Allah ya ƙasƙantar da shi a wannan rayuwa. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ko da wani lokaci kiran da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake shi ne ku ci gaba da yin addu'a. Wannan addu'a ita ce ta buwayar da ƙasar Nijar. Kamar yadda ka ga addu'o'i ne suka buwayar da ƙasar Iran akan Amerika da Isra'ila. Duk lokacin da musulmi ya yi tsaye-tsayin daka da cikakken yaƙini a cikin zuciyarsa na addu'a, to Allah maɗaukakin sarki zai kama masa kuma zai biya masa buƙatarsa. Kuma Allah zai nuna ma duniya cewa Allah shi ne Allah. Duk abin da ba Allah ba Allah na ba, kuma bai taɓa zama Allah. Kuma Allah zai nuna ma duniya cewa babu wani mai ƙarfi in ba shi ba. Duk wani wanda ake bugun gaba da shi a duniya ɗan adam na. Yana da lokaci wanda za a buƙata shi ba za a same shi ba, ko yana bacci ko yana kaza. Amma shi Allah maɗaukakin sarki, la ta'khuzuhu sinatu wala nawm, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. An gaji ko bacci bai ɗauka Allah. Yana nan, yana can, yana can, yana can. Duk inda duniyar take, da abin da kake gani da wanda baka gani, da wanda ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa, da wanda ke cikin sarari da wanda ke cikin ruwa, Allah maɗaukakin sarki ya san da shi. Babu wata fe fe ta kunne na icce wanda za ta faɗuwa a cikin duniya ko ina na, face Allah ya san lokacin da za ta faɗuwa kuma ya san lokacin da ta faɗo. Da haka ashe wajibi ne ga dukkan musulmi mai cikakken imani da yaƙini ya mai da al'amarinsa ga Allah, kuma a ci gaba da roƙon Allah, kuma addu'o'in ga su nan suna karɓuwa kuna gani. Da wannan Allah ya tona asirin maƙiyan ƙasar Nijar, duk inda mutum ya kutso ya ɓullo sai ka iske Allah ya tona mai asiri an kama shi. To Allah ka ci gaba da tona musu asiri, Allah ka ci gaba da ƙasƙantar da su, Allah ka ci gaba da walaƙantar da su. Duk wanda ya farmaki ƙasar Nijar, Allah ka ƙasƙantar da shi, Allah ka tona mai asiri. Duk wanda ya ɓullo domin cutar ƙasar Nijar, Allah ka bayyana shi, Allah ka tona masa asiri, ka kai shi ga jami'an tsaron mu. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Jami'an tsaron mu FDS, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka tsare mana su, Allah ka ci gaba da taimakon su akan maƙiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya. Kuma 'yan Nijar, ku ci gaba da mobilisation kin al'umma. Duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ba ku yarda da shi ba, ku yi ƙoƙari ku kai shi wurin hukumar da take kusa gare ku domin a binciki wannan abu a gani shin mutumin arziki na ko mutumin banza na. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.